أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yau zan haɗa ku da jawabin wata baiwar Allah wacce ta aika da saƙo zuwa ga gwamnati akan abin da ya shafi Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, tare da wani saƙo na musamman zuwa gare shi shi Abdul Jabbar ɗin akan kalaman ɓatanci wanda ya wa fiyayyen halitta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. A cikin jawaban nata, bayan ta jajantawa al'ummar musulmi, ta bayyana irin tsananin takaicinta game da irin miyagun kalaman da ta ji Abdul Jabbar ya furta, musamman ma irin baƙaƙen kalamai da yake furtawa akan haƙƙin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi, ina muku farin cikin shigowa cikin wannan wata Zulhajj mai albarka. Ubangiji Allah ka ba mu albarkacin shi. Ina kuma jajantawa duk al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan tashin hankalin da muka shige shi baki ɗaya. Domin wannan tashin hankalin gabaki ɗaya ya shafi kowa da kowa ne. Ina kuma jinjina wa gwamnatin Kano, ina jinjina mata da ƙoƙarin da ta yi akan haka. Ina jinjina mata 100%, amma ina daɗa jan hankalinta don Allah ta tsaya a matsayinta ta jagora na tafiya, yanda ta tsaya ta zaƙulo wannan hatsabibin mutumin har aka zo aka yi wannan zama da shi, aka gane maganganunsa gabaki ɗaya ƙazafi ne, ƙarya ne, zalunci ne, ɓatanci ne, wanda za mu ce tsakaninmu da shi kai tsaye kawai Allah ya isa. Tubarsa tubar ƙarya ce. To don Allah ina roƙon gwamnati ta tsaya ta masa hukunci mai tsauri wanda ya kamata. Duk abin da aka ga ya kamata a cikin wannan maganganu na wannan fitinannen mutumin, don Allah a masa hukuncin da ya kamata a kan shi. Tubar da ya ce ya yi tubar ƙarya ce. Ƙarya yake yi, sai da ya gama yin sa tukunna da aka ƙure shi, ai bai nemi tubar ba ma sai a yau ko a jiya zan ce, sannan ya nemi tubar. Ba kuma don komai ya nemi tubar ba, ya ga zai wulaƙanta ne. Tun kafin ya tuban, tun da ya aikata abin aka fara masa magana, har wasu waƙoƙi yake sakewa, gashi ya je ina ne menene masa oho. Wallahi ya cuci mutane kuma ya cuci kansa. Ko an maka hukunci ko ba a maka hukunci ba, Abdul Jabbar, wallahi tallahi baka isa ka taɓa manzon Allah ka zauna lafiya ba. Ku ka tara littattafai a gabanka, ka ɗauko ƙwaya ɗaya tun da ake muƙabalan nan ka gagara da buɗe littafi guda ɗaya. Ba abin da ka iya yi a ciki sai zama, sai dilmiyar da mutane a ciki. Sai dilmiyar da mutane kawai kake yi. Wallahi ka ji tsoron Allah tun lokaci bai ƙure maka ba. Ka nemi gafara wallahi tun tafiya bata maka nisa ba. Azzalimi macuci, wallahi tsakaninmu da kai Allah ya isa, Allah ya isa, don ba mu yafe maka ba. Wallahi kwata-kwata ba mu yafe maka ba, kuma ba mu sa ranar yafe maka ba. Ka rasa wanda zaka dinga ƙallaba ma wannan munanan ƙazafin, wallahi ko ɗan adam ɗan uwanka ka ƙallaba ma wannan mummunar kalmar, wallahi Allah ba zai barka ba. Ballantana fiyayyen halitta wanda aka yi duniya da lahira domin shi, kowa albarkacinsa yake yi daga duniyar har lahirar, har abin da duniyar take ciki albarkacinsa muke ci. Kai ɗin me, kai ɗin banza, kai da a ce kana tamanin wa'annan munanan kalmomin da ka faɗa, inda ba dan albarkacinsa muke ci ba, kai ka isa ma ka ga ka tashi daga wannan filin hirar taka, wani bala'in bai same ka ba. An yi magabata tun baka zo duniya ba ake yi. Kuma da aka yi magabatan, ka gaya mun waɗanda suka yi ta'adin da suka yi bai kai makamancin naka ba, Allah ya nuna musu iyakarsu. Sai kai ka zo ka ƙwaƙulo hadisanka, ka zo ka wallafa ka ce manzon Allah ne, saboda kai azzalumi ne, shi kaɗai ka duba a rayuwarka, bari ka tozarta shi. Wallahi tallahi ƙarya kake yi, da kai da magoya bayan ka ƙarya kake yi. Ku je ku ce na ce ƙarya kake yi. Idan ka matsu ka nemi lamba ta ka kira ni, suna na Halima. Ka nemo lamba ta ka kira ni. Azzalimi macuci, wallahi ba mu yafe maka ba, kuma a haka rayuwarka za ta ƙare. Ba za mu taɓa nema maka shirya ba, a haka rayuwarka za ta ƙare. Inda wani ɗan adam ka yi wa, wallahi sai a barka, sai a neman maka shirya, amma ka rasa wanda zaka wase manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wallahi kayi asara, kuma ba nadamar gaskiya kai ba.
Zalunci kawai ka zauna ka shirya, ka yi lamfane kwana 2 ka fito, ka je ka haɗu da malaman gaskiya da suka ƙure ka saboda ba ka da amfani, ba ka da fa'ida. To Allah yi mana iyaka da irinku, don irinku ma a doron ƙasa wallahi zunubai ne. A'uzu billahi, don wallahi kai ka fi sheɗan sheɗananci. A ƙarshe ina jan hankalin gwamnati don Allah ta daure ta taimaka ta yi mana adalci. Ta taimaka ta yi mana adalci yadda aka yi maƙabulan nan aka ƙure wannan azzalumin mutumin. Ta taimaka ta yi mana adalci. Domin wannan abun ba na siyasa ba ne, addini ne kai tsaye. Addini ne kawai, ba wani abu ba ne. Tunda ya rasa wanda zai taɓa sai fiyayyen halitta. Ka rasa wanda za ka ci mazali sai fiyayyen halitta. Macuci, azzalumi, tsakaninmu da kai Allah ya isa. Allah ya isa kuma Allah shi zai saka mana. Mu kuma barka da Allah, mun barka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka kwashi kuskuren da ka aikata. An yi magana an ce ba shi da hankali, amma yana da waya, yana da data, kuma ya san wanda zai zaga. Ai bai zagi uwarsa da ubansa ba. Kowanne matsiyaci, macuci, azzalumi, wannan zalunci ne. Malamanmu kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Daga ƙungiyar Izala, ƙungiyar Ɗariƙa, ƙungiyar Salaf, gaba ɗaya muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku, ya saka muku.